Hello traders, today we are going to discuss about candlestick. What is candlestick? Candlestick charts are used in trading to represent price movement over time. Each candlestick shows the open, high, low and close prices within a specific period. A candlestick with a long body indicates significant price movement, while a short body suggests little change. The wicks or shadows shows the highest and the lowest price reached. To, candlestick chart ana amfani da su wajen kasuwanci don nuna motsin farashi a cikin lokaci. Kowanne candlestick yana nuna lokacin da farashi ya fara da kuma ƙarewarsa, sannan kuma da mafi tsada da arha da farashi ya je a cikin lokaci. History of candlestick chart was invented in 18th century in Japan. They were developed by a rice trader named Homma Munehisa, who used this chart to analyze rice price and predict the market trends. Candlestick chart became popular in the West in the 20th century, especially after being introduced by trader like Steve Nison. An ƙirƙiri candlestick a ƙarni na 18 a ƙasar Japan, inda wani mai kasuwancin shinkafa mai suna Homma Munehisa ya ƙirƙiro don nazarin farashin shinkafa da hango abubuwan da za su iya faruwa a kasuwar. Candlestick ya zama sananne a yammacin duniya a ƙarni na 20, musamman bayan an gabatar da shi ga masu kasuwanci kamar su Steve Nison. Bearish and bullish candlestick. The red one is bearish candlestick, a candle showing price decrease, often red, showing sellers control, while the green one is a bullish candlestick, a candle showing price increase, often green, showing buyers control. Jan kalar shi ake kira da bearish candlestick, wanda ke nuna saukar farashi ko karyewar farashi. Inda aka saka high price shine mafi tsada, inda aka saka open price shine inda ya buɗe, sannan inda aka sa close price shine inda ya rufe, inda kuma aka sa low price shine mafi arha, sannan kuma inda aka sa body shine jikin candlestick ɗin. Shi kuma koren kalar shi ake kira da bullish candlestick, wanda ke nuna tashin farashi ko hawan farashi. Inda aka saka high price shine mafi tsada, inda aka sa close price shine inda ya rufe, sai kuma inda aka sa open price shine inda ya buɗe, inda aka sa low price kuma shine mafi arha, sai kuma inda aka sa body shine jikin candlestick ɗin. Bambancin bullish da bearish shine shi bearish yana farawa daga sama ya ƙare a ƙasa, sai shi kuma bullish yana farawa daga ƙasa ya ƙare a sama. Candlestick patterns. Candlestick patterns are formations created by one or more candles that indicate potential market reversals or continuations. Wannan wani tsare-tsare ne ko haɗakar candlestick don gane mai zai iya faruwa a kasuwar. These are some candlestick patterns. Wannan wasu daga cikin candlestick patterns ne. Doji. A doji candlestick has an opening and closing price that are very close together, showing indecision in the market. Doji yana nuna rashin tabbas a kasuwa, inda farashin buɗewarsa da rufewarsa suke kusa da juna. Hammer. This pattern has a small body and long lower wick or shadow, showing a potential reversal after a downtrend. Hammer yana nuna yiwuwar canji bayan saukar farashi. Yana da ƙaramin jiki da doguwar jela. Shooting star. This is the opposite of hammer, showing a potential reversal after an uptrend. Shooting star. Shooting star yana nuna yiwuwar saukar farashi bayan hawa. Shi ma yana da ƙaramin jiki da doguwar jela. The difference between hammer and shooting star is hammer has a long tail below its body, while shooting star has a long tail above its body. Bambancin hammer da shooting star: Hammer yana da doguwar jela a ƙasa, shi kuma shooting star yana da doguwar jela a sama. Bullish engulfing. This pattern occurs when a small bearish candle is followed by a large bullish candle, showing a potential reversal to an uptrend. Bullish engulfing na faruwa yayin da babban bullish candle ya rufe ƙaramin bearish candle, wanda yake nuna yiwuwar tashin farashi. Bearish engulfing. This is the opposite of the bullish engulfing, showing a potential reversal to a downtrend. Bearish engulfing na faruwa yayin da babban bearish candle ya rufe ƙaramin bullish candle, wanda yake nuna yiwuwar saukar farashi. Morning star, a three candle bullish reversal pattern, often signaling the end of a downtrend. Morning star haɗakar candle ne guda uku da ke nuna yiwuwar hawan farashi. Evening star, a three bearish reversal pattern, Often signaling the end of an uptrend. Evening star haɗakar candle ne guda uku da ke nuna yiwuwar saukar farashi. Bullish harami, a small green candle within a large red one, showing a reversal to uptrend. Bullish harami ƙaramin bullish candle ne da ke gaban babban bearish candle wanda ke nuna yiwuwar hawan farashi. Bearish harami, a small red candle within a large one, showing a reversal to a downtrend. Bearish harami ƙaramin bearish candle ne da ke gaban babban bullish candle wanda ke nuna yiwuwar saukar farashi. Three black soldiers, three green candle together showing a strong uptrend. Three black soldiers haɗakar bullish candle ne guda uku a tare da ke nuna yiwuwar tashin farashi. Three black crows, three red candle together showing a strong downtrend. Three black crow haɗakar bearish candle ne guda uku a tare da ke nuna yiwuwar saukar farashi. Why candlesticks are important to your analysis? Candlesticks are important in trading analysis because they show price movement over time, highlighting key data points like open, close, high, and low prices. They help identify trends, reveal market sentiments, signal potential reversal, and indicate support and resistance levels. These visual tools enhance decision making based on price action. Mahimmancin candlestick a kasuwa. Candlestick yana taimakawa wajen sanin mai kasuwa take yi ko ta dosa, sannan da inda aka fi saya da sayarwa, sai buɗewa da rufewar farashi na lokaci da yiwuwar canja akalar kasuwa. Subscribe our YouTube channel and join us on Telegram.